Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka. Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka. Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka.
Za ka ga wani mutum yana da arziki da motoci da dukan komai, amma idan ka koma cikin gidansa, za ka gan baya da salama rai. Za ka gan wani na ce yana da dukan komai, amma idan ka bincike zuciyarsa, za ka gane ya fi ka damuwa. Za ka gan wasu kuma talakawa ne, idan ka gan su wuraren buki, za su dinga rawa har ma suna tsalle. Bayan an gama bukin nan, kowa da kowa ya koma gidajensa, nan za ka gan kowa yana ta kuka domin suna da damuwa. Amma ina son mu gane, zaman duniyan nan damuwa suna ko'ina, sai dai mu roƙi Allah ya ba mu nasara akan dukkan damuwa.
Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka. Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka. Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka.
Domin kana bin Yesu da gaskiya, bai nuna damuwanka ta kare ba, amma ka sa bege da bangaskiya, wata rana damuwan nan za ta kare. Domin kina bin Yesu mamana, bai nuna damuwanki ta kare ba, amma ki sa bege da bangaskiya, wata rana damuwan nan za ta kare. Domin muna bin Yesu da gaskiya, 'yan'uwa, bai nuna damuwa ta kare ba, amma muna da bege, wata rana jarabobi damuwa za ta kare. 'Yan'uwa, kar mu raunana.
Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka. Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka. Kamun in faɗa damuwa na, Allah ya san su duka. Kamun in yi kira ga Allah, Allah ya san su duka.
Mai yiwuwa damuwarka matanka ne da yayanka. Mai yiwuwa damuwanki mai gidanki ne da yayanki. Mai yiwuwa damuwanku yaya iyayenku ne. Mai yiwuwa damuwarmu mutane da muna ci mu sha tare ne. Mai yiwuwa damuwarmu a wuraren ayyuka, a wurin kasuwanci, a cikin gonakinmu, a cikin gidajenmu, ko da makwabtanmu ne. Dukanku masu jin wakan nan, na san kuna da damuwa sosai. Kowa yana da damuwarsa a duniya nan, mu gaya wa Allah. Idan mun dage a ƙarshe, idan mun jure a ƙarshe, ina so mu gane akwai rawanin rai domin mu. Idan mun dage a ƙarshe 'yan'uwa, dukan mu muna da rawanin rai. Amma ina roƙon ku dukan ku 'yan'uwa, mu jure a ƙarshe, kar mu raunana.
Akwai rawani mai daraja domin masu
Idan duk
Idan mun dage har ƙarshe, idan mun jure har ƙarshe, wata rana wahala za su kare, wata rana tsanani za ta kare, wata rana za mu huta, huta, huta da wahalan duniya nan.